To fa, cece kuce ya ɓarke bayan magana da Ɗan Bello ya yi akan ana ba wa malaman addini kuɗi. Amma ina so kowa ya kalli wannan bidiyon har zuwa ƙarshe, zan yi magana akan wannan daga ƙarshe. Abin da nake so in tunatarwa da mutanenmu gaba ɗaya na duniya, Hausawa, arewacin Najeriya da mutanen Najeriya gabaki ɗaya, shine mu fa yanzu abin da ya dame mu shine kashe mutanen nan da aka yi na Edo State, da aka yi musu kisan gilla, shine babban abin da ya dame mu. Abin da zai baka mamaki, a arewacin Najeriya ana magana abin da ya fi kowane abu muhimmanci, priority, sai a saɓule a koma kan wani abu. A nan ya kamata mu maida hankalinmu. Wannan shine magana ta gaskiya. In ma akwai wannan maganar, sai daga baya ya kamata a zuwa ɗauko ta a yi. Amma kamata ya mu ajiye komai, wannan kisan gilla da aka yi, har sai mun ga an ɗau matakin da ya dace akan wanda suka aikata wannan abu, kuma an biya iyalan wannan mamata diya. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, wallahi a Najeriya in dai ba za mu yi daidai ba, to fa mu ban ma sa ran wai za mu ga daidai. In dai ba za mu bar ƙabilanci, ƙungiyanci da kuma ɓangaranci ba, to wallahi ba za mu taɓa samun ci gaba ba, kuma a haka za mu ta tafiya. Wannan shine magana ta farko. Duk sanda aka kawo magana, walau wanda kake so ne, walau wanda baka so ne, ka tsaya ka fahimci maganan nan da idon fahimta, ka tsaya ka kalli maganan nan, kuma ka daure ka dage ka yi wa maganan nan adalci. Sannan kada ka duba wai magana akan wa aka kawo ta ko kuma wa ya kawo ta. Wanda kake so ne ya kawo maganan nan, duba ka gani. Wanda ya kawo maganan nan zai iya yiwuwa daidai yake faɗa, zai iya yiwuwa ba daidai yake faɗa ba, zai iya yiwuwa yana sane rashin gaskiya, zai iya yiwuwa baya sane, zai iya yiwuwa gaskiya ce yake faɗa tsagwaranta. Haka zalika wancan ɓangaren, wanda baka so ne, zai iya yiwuwa ƙazafi aka yi mai, zai iya yiwuwa gaskiya aka faɗa. Ba dan baka son mutum ba, ana kawo abin shi wanda yake negative, ba na daidai ba, ka hau kai ka zauna, eh dama haka ne, waye kaza. Ba dan kana son mutum ba, duk abin da ya kawo, yana kawowa ka ɗauka ka hau ka zauna ka ce eh gaskiya ne. Wannan shine babban abin da yake gamawa da mu, babban abin da yake jan mu baya. Kuma in dai za mu ci gaba da haka, a haka kullum za mu ci gaba da tafiya. Ko ba ka son mutum, in ya kawo gaskiya ka gaskata, eh wannan gaskiya ce, wannan haka yake. Ko kana son mutum, in ya kawo ƙarya ka ce eh wannan ƙarya ce, in ya ba daidai ba ka ce wannan ba daidai ba ne. Ko da a ce ba ƙungiyar mu ɗaya ba, ko ba ƙabilan mu ɗaya ba, ko ba yankin mu ɗaya ba, ko ba ɓarin mu ɗaya ba, ko ba addinin mu ɗaya ba, mu riƙa yi wa juna adalci, a nan za mu samu ci gaba. Wannan shine abin da ya dace da mu. In abu ya zo, mu bar ƙungiyanci, mu bar ƙabilanci, mu bar wani abu a can gefe, mu ɗauka mu yi wa abin nan bincike. Mu ga eh wane ya kawo mana abu, to bara mu bincike akai, za mu iya nemo abin nan akai. To wanda aka yi magana shi ya fito ya magana, shi ma mu ji ta ɓarin nan, sai a nan za ka ji. Dole ma sai ka ji ɓangare biyu, a nan za ka tantance mai gaskiya. Wannan shine maganar gaskiya. Amma da an kawo abu, no wane dama baya son kaza, baya kaza, no wane dama kaza haka yake da waye kaza. Wannan babban matsala ce a gare mu arewacin Najeriya. Sannan abu da zan ƙara maimaitawa na ƙarshe shine wannan ba shine main topic ɗinmu ba a yanzu. Yanzu main topic ɗinmu shine kashe mutanen nan da aka yi, kuma mu tsaya tsayin daka mu ga sai an musu adalci. Wannan shine babban magana. Mu bar wani abu daga baya, wannan azo ko ma menene za a yi. Yanzu dai ya zama na main focus namu shine wannan. Allah ya sa mu dace.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A gurguje ne wa kowa barka da sallah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amsa ibadunmu da addu'o'i da muka yi wanda duka tana cikin ibada. Allah ya kuma maɗaukakin sarki ya sa mu bi Ramadan da kyawawan ayyuka. Abubuwan da muka hana kanmu saboda azumi, Allah ya sa mu ci gaba da hana kanmu bayan azumi. Mun tashi da sallar Idi da kuma wani update da ɗan Bello ya saki dangane da abin da ya shafi mutunci na malamai ko kuma ƙungiyar Izala kai tsaye. Ko shakka babu, abin da ɗan Bello ya faɗa, zan yi jan hankali ne akan ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko shine ƴan uwana ƴan Izala, wanda ni ina ciki, wanda suka fara yi wa ɗan Bello zagi, ƙarya kake yi, munafiki kaza. Wannan abin zalunci ne, kuskure ne. Musulunci ya hana a zage shi don bai yi laifi ba. A ɗaya kenan. Na biyu, waɗanda suka fara zagin malaman Izala, dama munafukai ne, dama ɓarayi, dama kaza.
Wannan abin haramun ne, ba su yi laifin da ya dace a zage su ba. Wai me nake nufi? Bayan kuma Imam Malik ya ce fal haqqu wahidun la yata'addad, gaskiya ɗaya ce ba ta ɗaukan adadi a ce wani ma iya da gaskiya, wani ma iya da gaskiya, dole ɗaya ne mai gaskiya. To abin da nake nufi shine faɗin Allah, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, idan labari ya zo muku mara kyau wanda ba haka aka so a ji ba, ba na alkhairi ba, fatabayyanu. Sai Allah ya ce kakkace da wanda ya kawo labarin ƙarya yake, karkace da wanda aka tuhuma gaske ne, duka biyun a'a. Farko fatabayyanu, tsaya ka yi bincike ka tabbatar waye mai gaskiya. Sai Allah ya ce an tusibu qauman bi jahalatin, domin kar ku afkawa mutane bisa ga jahilci, ba ku yi bincike ba, daga jin labari ku fara zagin mutane. Sai Allah ya ce fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, in ku har kuka yi haka za ku waye gari kuna masu nadama. ‘Yan uwa, da ni da ku, lokacin da za a yi zanga-zanga an yaɗa receipt na miliyan 16 shida in ban manta ba, an ce an tura malamai har da na Fantami. A lokacin tun da na ga abin ya taɓa zuciyata, an ce na Fantamin da i darakta wajen shekara 4, ya zo i minista shekara 4, shekara 8, shine aka bayi miliyan 16. Ai ko ni ma Abu Salma, saboda a lokacin ni ma in za ka saye ni akalla ina buƙatar ka ban miliyan 18. Shine gaskiyar magana, ba wasa nake yi ba. Duk wanda suka san sun san da gaske nake. Ni kaina Abu Salma, in za ka saye ni in zo in ki gaskiya, gaskiya abin da za ka bani ka rudi imani na, ya kamata ya dan haura miliyan 18 gaskiya. Na ce yanzu zuban mun aka yi miliyan 18, Kabiru Gomban aka yi miliyan 18 aka sai gaskiyarsa da lahirarsa. To wannan rasid din da yawan mu daga baya ya bayyana gare mu cewa na ƙarya ne. To amma da ke ƙarya ce ba za a fito ana yadawa ba, amma da farko an abin nan. To abin da isa wanda suka fitar da wannan rasid din da kowa ya gane na ƙarya ne, ta wannan hanyar wannan labarin na yau ya zo. To kaga da a ce ma ba za mu bi ka'idar aya ba, kai tsaye ƙaryatawa za mu. Amma duk da haka dan miwa mai labarin adalci sai mu girmama wannan ayar, sai mu yi bincike, sai mu tabbatar. Ni na wannan bidiyon da biyu, ko Allah zai sa bincike i tabbatar da gaskiya ne ko ƙarya ne. In bincike i tabbatar da labarin nan gaskiya ne, to kaga sai mutane su gane suwa suke bi, sai a koma hakikanin cewa ka bi abin da malami ya faɗa ba abin da yake aikatawa ba. Sai a koma kan wata ƙa'ida ta cewa ni kaina ina tare da wannan ƙa'ida cewa gaskiyar magana duk wanda yake son ya yi addini bisa ga sunnar annabi, yanda annabi ya koya, babu gargajiya, babu al'ada, ba bid'a, ba shirka, to ma ije gun malaman izala ya saurari wa'azi. Amma kuma duk wanda yake neman malaman gwamnati wanda suke son duniya, to shi ma I'm sorry to say, ka je gun malaman izala. Ni wannan ita ce fahimta ta. Idan ka fito ka ce malamai 'yan siyasa sun zama 'yan siyasa, sun zama ɓarayi, sun haɗa kai da 'yan siyasa, kawai ka ce malamai, kar ka ambaci ƙungiya, malaman izala ne za su fara shan jinin jikinsu. Shine gaskiyar magana. I'm sorry to say, ba dawo da hannun agogo baya nake ba. Lokacin da na ce duk malamin da ya ce kar a zanga-zanga a turo ya ƙasa, ban faɗi, ban ce shi ba, ban ce izala, ban ce ɗariƙa ba, amma kun san juma'a da ta zo wanda suke faɗi ba a kaina gaba ɗaya malaman izala ne. Kana zagin malaman gwamnati, yan izala ne za su fara magana. Kaga wannan abin gaskiya matsala ce. To da haka wannan labarin na ɗan Bello a tsaya a tabbatar da shi. Wataƙila sai abu ya fito mutane fili. In kuma ɗan Bello aka gane labarin nan ƙarya ne, kaga sai ya daina wasa da hankalin mutane, ya ringa zagin manya da malamai da sarakuna da 'yan siyasa, iya musu ƙage, iya taɓa mutuncinsu bayan suna da iyali. Sai mu gane cewa kawai ɗan neman followers ne, wasu 'yan siyasa ne suke amfani da shi kawai don su biya buƙatar su ci mutuncin masu mulki. To kaga kenan in mutum ya ji bidiyon nan na gaba ɗaya zai gane ban yi takin size ba, duka so nake a tabbatar da ƙarya, a bambance ƙarya da gaskiya.
To jama'a, ga su langaran malamai, halara ta yi girgiza. A wai na ji ƙananan ustazan nan suna maganan wai an turo ɗan Bello ya kawar ma da jama'a hankali akan kisan da aka yi na Edo. To ɗan Bellon da na ga ya yi bidiyoyi sosai akan maganan kisan da aka yi, to kuma ya za a turo shi ya zo ya kawar ma da jama'a hankali akan wannan?
Kwanakin baya bankaɗe bankaɗen da ya riƙa yi, ai kuna jin daɗi. To me yasa ba za ku anshi gaskiya akan wannan ba? A kun ji daɗi, kun ji daɗi, kun nuna cewa gaskiya ne abin da ya yi kwanakin baya. Me yasa ba za ku anshi gaskiya akan kanku ba? Eh? Malam, ka faɗi gaskiya ko da a kanka ne ka ji. Ni ba inda aka fasa min taya ma sai inda ake cewa wai inda na gani wai namban kamfanin da aka yi rijista da shi namban gidan shi ne. Ya ce a kawai sai aka yi tuna min da wani fim. Kamfani ne ga ta a sama amma kuma babu ita a ƙasa. A zahiri in kai sacin kai komi za ka ganta a sama amma kuma ba ta physical. Kawai cash out ake yi kawai gaji.
Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga masu cin mutuncin malamai a Najeriya. Lokacin dakatar da waɗannan mutane ya yi. Babu shakka daga yau, daga rana mai kamanta yau, duk wanda ya ƙara taɓa mutuncin wani malami a Najeriya, ɗariƙa yake yi, izala yake yi, wace ƙungiya yake, matuƙar abin da yake kai bai saba ma Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, wallahi sai mu ci mutuncin shi. Ba wanda ya fi mu baki a wurin magana, ba kuma wanda ya fi mu iya tsara magana, ba wanda yake ganin zai iya faɗin abin da ba za mu iya faɗi ba. Saboda haka musamman wannan yaro ɗan Bello, muna nan muna tara bincike akan ka kan cin mutuncin da kai wa shugaba Sheikh Abdullahi Balalau. Idan mun gama, ka saurari matakin da muka ɗauka. Masu maganganu cewa ɗan Bello ya fi gaskiya, to su ci gaba da maganganunsu. Duk mutumin da ya zo gaban hukuma zai mata gamsasshen bayani. Abinda Qur'ani ya ce da mu, ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan fasiki ya zo muku da labari ku yi bincike. Kuma Qur'ani ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kar kiyayyar ku da wasu mutane ta hana ku yi musu adalci, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi musu adalci shi zai kusanta ku da jin tsoron Allah. Saboda haka muna kira da babban murya cewa masu wannan ɗabi'ar su gaggauta janyewa da tuba tun kafin su haɗu da fushin hukuma. Muna ta ya nuna mana ɓata ya babu ikon guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gaskiya mu da muke yan izala ba mu ji daɗin wannan abu da ya faru ba dangane da ɗan Bello da kuma Sheikh Balalau da ƙungiyar JIBWIS. Zo mu yan izala ne, amma idan gaskiya ta zo ya kamata sai mu tsaya mu karɓe ta. Me ya faru? Lokacin da ɗan Bello ya fito ya zo kawo ƙorafansa da kuma zargi dangane da wanda yake wa shugaban ƙungiyar izala wato Sheikh Balalau da kuma ita kanta ƙungiyar JIBWIS wato ƙungiyar izala. Hakan ya janye mutane, ya jefa cikin rudani da dama, sakamakon hakan ya janyo cece kuce da dama idan a bakin mutane. So me gaskiyar magana? Bayan ɗan Bello ya yi maganganu da dama akan madakalar kuɗi ko an sami shi shugaban ƙungiya da account sama da guda 30, so komai zai iya faruwa. To akwai wasu kuɗaɗe na kungiyoyi da dama da aka bayar, na san duk kun ji wannan bayanan. Amma abin da ya bani mamaki shine fitowar da Balalau yayi, madadin ya kare kansa sai ya fitar da wasu maganganu na ban tsoro akan ɗan Bello wanda bai san waye ɗan Bello ba. Da ya san waye ɗan Bello ba zai fito ya masa wannan maganganu cewa ba wai ya zaune mutumin da ke ba gwamnati awanni akan cewa ta zo ta sake magana ta ko ta ba da haƙuri, kuma shi kake zuwa gaba barazana. Wallahi tallahi na so a ce Balalau da ya fito ya zo ya kawo allegation din da aka dora a kansa, ya zo ya ce abu kaza da aka yi kaza aka yi kaza aka yi kaza aka yi. Saboda yanzu an zo wani lokaci ne na zamani, babu wani irin renin wayo ko kuma wani abu da zaka zo ka gaya mutane su fahimce ka. Kawai za a yi abu ne da hujja. Ƙwarya ban ƙwarya ake yi, zube ban ƙwarya ake yi. Duk abin da ka sani hujja ka fito ka faɗa sai media ta sani. Amma idan mutum ya zo ya tuhumce ka da abu, ba za ka zo ka mai barazana ba kan cewa wai zo ya janye ba tare da ka kawo masa hujjoji ba. Idan ba haka ba ka je kotu, shi ma na da hujjojinsa. Da wanda ke kira ga ƴan uwana ƴan ahli sunna, irin wannan da take faruwa za ka ji mutane da su sun ce a'a izala ba abu ne mai kyau, bari mu fita. Idan ka fita wannan ya daidai da lokacin annabi, lokacin da annabi ya mutu sai na Umar zaka takobi akan cewa lalle lalle annabi ya mutu ba. Hakan ya kawo cece kucin cewa za a ce annabi ya mutu, ya za a ce annabi ya mutu. Wasu na ganin cewa to sai su dawo addinin su na iyaye da kakanni. Sai na Abubakar ya fito yake ce musu duk wanda yake bautawa annabi Muhammad to sani annabi Muhammad ya mutu, wanda kuma Allah yake bautawa to Allah rayayye ne shi baya mutuwa. Ya kai dan izala ko yan ahli sunna, ku sani cewa addinin ku da kuke ko ƙungiyar da kuke ba kuna bin ta ba ne dan cikin shugaban ƙungiya, ba kuna yin ta ba ne dan Balalau, saboda Allah kuke yi kuma saboda manzon Allah kuke yi. Saboda haka irin wannan badakalar da kuke gani a san zuciya na mutum ba wai iya Balalau ba, duk wannan malaman namu da kuke gani ai a izalar akwai malaman kirki, akwai malamai wanda ku kun san ba za su ma irin wannan abu ba. So haka malaman ɗariƙa su ma akwai irin su da dama na masu da gwamnati, masu da talakawa. Saboda haka kar mu yi amfani da abubuwan da malamai suke yi, a abubuwan da sakonnin da Allah ya aiko su da shi mu yi amfani da shi. Amma wallahi idan dan ayyukan su za mu, wallahi ba za a ba wata ƙungiya ma da zaka shiga sai ka zo ka ce to kawai kai iya abin da Allah ya hore ma, amma me ba a yi. Saboda haka wannan tonon asiri da aka yi ba wai mun ce mun ji daɗin sa ba, amma hakan yana da kyau talakawa su fara gane mutanen da suke tare da su.
In dai malami zai shiga rigar siyasa ba da niyyar ya kawo gyara ga al'umma ba, sai dai da niyyar ya ci zalunsu ko ya je ma ya ɗauki kasafinsa ya ƙyale al'ummar musulmi. Saboda wallahi malaman mu a matsayin su na shugabannin ya kamata sai duk matsalar da talaka yake ciki ya kamata sai sun je sun sa baki, ya kamata sai an gansu a tsawon gaba wajen koke zuwa gwamnati saboda a samu sauƙi, amma ba sa yi saboda me? Kawai matsalar gaban su ita ce matsalar su. So wannan abubuwa da ya faru ba wai abu ne ba na farko, dama ya zama na faruwa to nan asirin da ya faru. Saboda ko a cikin ƙungiyar izala za ko malaman da suke faɗin cewa abubuwa kaza da ake ba a kyautawa. Ba na manta da magana da Shan Gere akan cewa malaman izala su ji tsoron Allah. Sheikh Albani Zaria yana yawan faɗar wannan. Akwai lokacin da shi kansa Gere yake cewa malaman izala suna so su mai da ƙungiyar izala, malaman izala suna hawa manyan motoci Prado Prado ana musu convoy, ya ce ku ji tsoron Allah. So duk wannan ana ne saboda me? Saboda ya san me yake wakana cikin ƙungiyar. Akwai malamai da dama a izala da za ku ga wallahi ba sa shiga sunan 'yan siyasa, ba sa shiga kwata-kwata. Saboda haka mutanen mu kar ba wannan dalilin ya sa ku ce wai ku kun fita daga harkar ahli sunna wato izala ba da su kuke yi ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Kai, Allah ya tsine wa ɗan Bello. Gaskiya ɗan Bello jahili ne. Wannan abun kwangila aka bashi. Hayya hayya hayya. Kai wajen Allah. Ci da addini. Tun da ba ku san ɗan Bello kwangila aka bashi ba ko jahili ne ba sai yanzu. Za ku zo kuna wani hayya hayya. Amsan fa shine a'a, ya ci ko bai ci ba. Ba wani jan a wannan magana. Eh, abin da ɗan Bello ya faɗa ba daidai ba ne, ni ban ci kuɗi ba, shine fa kawai. Amma ɗan Bello jahili ne, hayya hayya, ya ci ko bai ci ba. Ya tsono shine kawai amsan. Kuna ta wani hayya hayya. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi da irin wannan malantan ka in ba gwamma ka mutu a jahili ba, shege nake. Kullun a cikin hayya hayya, ni wallahi dan fita ƙungiyar nan.
Ina so ku gane ɗan Bello azzalimi ne, macuci ne, bula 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 bula, gashi nan ku karanta ku gani. Matukar za a yi wa irin ɗan Bello irin zagin nan a arewacin Najeriya, to ɗan arewacin Najeriya kwata-kwata baya buƙatan a yi masa gwagwarmaya, wai a yi masa adalci ko makamancin haka. ‘Yan arewa sun ɗauka shi ɗan gwagwarmaya kamar annabi ne, shi ba zai yi kuskure ba. So dole ne ɗan adam bai cika goma ba, ko da yaushe ɗan adam tara ne. A lokacin da kaga ɗan adam ya yi kuskure kuma ka tabbatar da cewa alkhairansa ya fi kurakuransa yawa, to yana da kyau a ce kai masa adalci, yana da kyau a ce ko da za kamar zagi ba irin wannan ba ne. Wallahi talakawa ana mugun raina mana hankali ta inda waɗanda suke ƙaunar ƙasan ma cusa mana ƙiyayyarsu ake a cikin ranmu. Ɗan arewa yana da kyau ka gane cewa fa akwai bilonga da yawa, akwai waɗanda suke da mabiya da dama amma ba sa magana akan matsalar arewa. Kuma sun fi mu kwanciyar hankali mu da muke magana akan arewan. Domin mu muna fuskantar barazana da dama, a kama mu ta can, a yi mana kaza ta can, a yi mana wancan ta can. Idan muka yi kuskure a gen talakawan su kara mana zafi, su dinga zagin mu, suna tsine mana albarka, suna kaza suna kaza. Kuma idan ka tambayi mutum zai ce ban taba ganin kuskurensa ba sai akan abu kaza. Yana da kyau ku yi mana adalci. In dai ɗan Bello dai bai wuce irin wannan zagin ba, dan yayi kuskure a bari kuskure, dan yayi wani kuskure, to wallahi dan arewa baya bukatan amar gwagwarmaya, baya buƙata kwata kwata. Ga wayanda ba sa yi maku gwagwarmayan, bibiyan su kuke yi, suna abin da kuma suka ga dama, su kawai iyakansu suke wa gwagwarmaya, ba su damu da matsalan arewan ba ma. Allah ya sa mu dace.
Wallahi ɗan Bello ya ba mu barka da shan ruwa kyauta. Ɗan Bello ya tono wani ɓoyayyen sirri. Ɗan Bello mutumin kirki, ɗan Bello bawan Allah. Kana faɗa musu gaskiya suna zagin ka. Eh. Bala Lau a mayar da marayu haƙƙin su bara. Kai wannan kuɗi 30 accounts. No be small matter, I swear. Kai. Muna ta godiya, ɗan Bello ya ba mu barka da shan ruwa kyauta wallahi, ya saka mu nishaɗi. Da Allah a mayarwa da marayu haƙƙinsu, a gina musu makarantar su Bala Lau. Haba wannan zari haka account 30. Kai, la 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 ilaihi raji'un. Yan kamfani ku ji tsoron Allah wallahi. Allah ya kyauta.
Allah sarki, wato shi fa adalcin rayuwa shine idan kana abu saboda Allah, idan aiki ya biyo ko ta kan waye ka faɗi gaskiya. Wannan ɗan jaridan ɗan Bello, talakawa suna son shi. Aƙida uku ne manya a Najeriya: Izala, ɗarika, Shi'a. Gaba ɗaya aƙidun nan suna son yaron nan saboda me? Faɗa da zalunci yake. Yana faɗin gaskiya abin da zaluntar talakan da gwamnati take a Najeriya yana faɗa. Amma saboda son zuciya, shi fa ɗan jarida ne fa. Shi fa gaskiya an ta zo, in dai mutum yana da aƙidar faɗin gaskiya, ko aiki ko akan kan shi ne ya biyo, kawai yin shi zai. Sai aiki ya biyo ta Izala yanzu. Ya faɗi gaskiya, mu mun sani dama tun kafin ya faɗa. Malaman ƙasan nan, malaman arewacin nan suna tare da gwamnati. Barin ma malaman Izala, wanda zai ji haushi ya ji haushi.
Ni fa na ƙara faɗa, na faɗa na ce ina da abokan izala, wannan bidiyon da zan yi za su gani su ji haushi. Abinda dai zan faɗa musu sai dai haushin kawai. Na ɗaya dai Allah ya yi ni da ƙira, tare ni maka da ke ni akwai wahala. Na rantse da Allah akwai wahala, don mu yadda kuwa zan yi. Wanda ma zai jawo shi dai ya tsaya iya haushin. In kuma da wanda zai iya ya tare ni ya kalubalance ni sai ya tare ni, sai mu gani idan zai iya. In mutum zai iya towas sai ya tare ni. Gaskiya ce idan ta zo sai an faɗe ta. Dan Bello ya zaro ya binciko cewa malaman izala suna tare da gwamnati. Shugaban izala na ƙasa Balalau yake kowaye, an duba bibiyan ɗin shi an ga akan wajen guda 100 gwamnati tana sa mai kuɗi. Shine mutane suke kalubalanta, wai idan ka ga ɓanna ka rufe sai kai bincike. Ya faɗi gaskiya, sun ce su kai kotu. Shawara kenan, ko su rufe baki ko su jama kansu, saboda shi duk abin da ya faɗa dai yana da wuta. Idan ya ciro abu sai ya ciro detail. BVN ɗin ma an duba an ga sunan Balalau nan a ciki, ga account number. Dama BVN yanzu account duk BVN ɗaya zaka iya buɗe account ko nawa ne da shi. Ga yanan BVN ɗin shi ne, ga account nan, ga kuɗi na an tura kaza zuwa kaza, detail ne shi fa. Yanzu fa harka ta ilimi fa ba a ƙarya a ciki. Ga yanan bayanai ne a rubuce. Suna cewa ɗan Bello masharanci ne me sanda yake zagan gwamnati azzalima kowa na son shi. Idan dan ya faɗi gaskiya shine wasu da suke kare malaman su. Malamin ka idan ya faɗi gaskiya, jahilcin talakawan arewa, in malamin su ko ƙarya yayi sai su goya mai baya. Idan kuma ya faɗi, idan ya ƙarya su goya mai baya, idan ya gaskiya su goya mai baya. Ai adalcin rayuwa shine kowaye mutum in ya ba daidai ku faɗa. Yanzu an gano ƙungiyar izala tana tare da gwamnati azzalima, dan ɗan Bello ya faɗa sai haushin shi suke ji. Muna tare da ɗan Bello duk inda yake, muna tare da shi, dan ɗan Bello ya fi mana malaman arewa nan masu tare da gwamnati azzalima dukansu.
Ba za mu yarda da wannan ba. Wanda kuma duk zai zage mu ya daɗe bai zage mu ba, amma ba za mu yarda da wannan ba.
Friends, yanzu kamar wannan bawan Allah da kuke kallo yana kallon kansa a matsayin malami, wanda shi muka bar shi yanzu ya fito ne soki ɗan Bello.
Kuma
Kuma na rantse da girman Allah, a yanzu ƙaramin da ake ciki mun fi ganin mutunci da darajar ɗan Bello akan irin ku yara karnukan 'yan siyasa wanda kuke wa kallon kanku a matsayin wai ku malamai ne. Kuma wallahi tallahi ba ma wani kallon mutuncin ku yanzu. Ai duk wanda za mu gani a ƙarƙashin inuwar gwamnatin nan yana goyon bayan ta, kuma ya san da cewa ana zaluntar talaka, bai iya fitowa ya zo ya faɗi gaskiya. Billahi lazi kallon karantar siyasa muke masa. Balantana ku yara ƙanana wanda kuma san me kuke wa kusan ciwon kanku ba. Kai har kai ka isa ka zo ka ce za ka hoton ɗan Bello, ka ce za ga ɗan Bello magana, mu kuma mu zo mu zauna muna kallon ka. To billahi azimu kai kaɗan. Wannan mutumin da kuke kallo albayan ɗin nan, billahi lazi yaran nan ba malami ba ne ba. Saboda a shekaran jiya da ni da shi da Asadus Sunnah da wani man Nuru na Kaduna muke magana a live a TikTok a shekaran jiya da daddare, sai muka ƙarfe 2 muna magana da su. Buɗe bakin wannan albayan ɗin cewa yake yi wai shi ma yanzu bai san stand ɗinsa ba. Ku ji ba, yana kallon kansa a matsayin malami, wai taron da zai Abuja shi bai ma san stand ɗinsa ba. Kuma mutane suna kiransa daga wani state ɗin suna cewa wai suna buƙatar su ma a sa sunansu. Shi ne wannan wanda suke kallon a matsayin malami, dan ni ban ma kallon malami ba, ma Nuru wani ɗan Kaduna. Sai yake ce mai ai albayan bara ka ji malam, ni ma ana ta kira na mutane suna buƙatar slot. Sai na ce au, malamai ma slot suke nema kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyata. Na ce addini ya koma hannun yan sari, yanzu yara ƙanana kowa in ya ɗan tara gemu ya ɗan tashi sai ka ji ya wai shi malami. To na rantse da girman Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ni ina gaya muku kenan. Kuma kai kayi kaɗan ka ce za ka soki Gwamna Abba Gida Gida. Ai Abba Gida Gida jagora.
Kadiya na biyu wanda nake son zan yi magana a kai. Malam Balalau ka yi haƙuri, ko Alhaji Balalau ka yi haƙuri, tare da dukkan girmamawa cewa in an je ku ake gabatarwa, ku ne shugabanni, wannan ƙarya ne. Zan tuna maka da abu ɗaya wanda shugabannin in suna guri ba kwa motsi. An yi taron yi wa ƙasa addu'a a Arfa. Gaba ɗayan ku kuna gurin, malaman izalan kuna gurin kaf ɗinku. Amma kai Alhaji Balalau baka da ƙimar da za a iya sa kama ko ka yi tari a gurin, saboda akwai malaman da suka fi ka. An yi taron yi wa ƙasa addu'a, majoritin malaman da suka buɗe wannan addu'an 'yan ɗariƙa ne, wanda suka rufe addu'an 'yan ɗariƙa ne, kuma da Fatiha da Salatul Fati aka buɗe, da Fatiha da Salatul Fati aka rufe a gaban ka fa, a gaban ka aka yi wannan abin, taron yi wa ƙasa addu'a. Yau kuma ka zo kawai kana maganan cewa a'a, wai kai kana maganan yanzu a Makka ba wanda ya isa ya zo ya yada wani abin nan ɗinsa, ya yada bidi'a a fahimtar ka, bidi'a a fahimtar ka. A gaban ka a yi taro a kira malamai, tunda kai ba za a saka a sahun malamai ba, kai shugaba ne na wata ƙungiya.
Kaga ba za a saka a sahun malamai ba. Wannan abun fa ya faru a gaban ka, baka ce komai ba. To kaga wannan irin wannan kuma a zo a tara mutane ana gaya musu zancen da ba haka ba, ana musu ƙarya. To kaga inda ɗan sauran mutunci, mutunci zai zube.